من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 95 a karatu da muke gabatarwa, littafin Sharhu Sunna, littafin al-Imam Hassan bin Ali al-Barbahari, Allah subhanahu wa ta'ala ya masa rahma. Za mu ci gaba da sharhi akan matsala ta 134, shafi na 342 insha Allah. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan addu'a ga shugaba. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan addu'a ga shugaba. قال المؤلف رحمه الله, mai littafi ya ce, wa idza ra'aita rajula, idan ka ga mutum, ya ta'anu ala ahadin min ashabi rasulillah, yana sukar wani daga cikin sahabban manzon Allah. Idan ka ga wani musulmi yana sukan wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa'alam, sai ka sani, annahu sahibu hawa, mai bin son rai ne. Idan ka ji wani yana sukan sahabin manzon Allah, to babu shakka ya kamata ka sani wannan mutum mai bin son ransa ne. Wa sahibu qawli su'in, kuma mai mummunar magana ne. Mai mummunar magana, me yasa? Saboda yana kushe wanda Allah ya yaba masa, kuma wanda Annabi Muhammad shi ma ya yaba masa. Idan aka ce Allah da manzo sun yaba wa mutum, sai aka wayi gari kai kana kushe masa, babu shakka kana bin son rai, sannan kuma kana yin mummunar magana, magana mara kyau. Duk maganar ta saba ma yardan Allah, maganar da ta saba ma yardan Annabi Muhammad, babu shakka wannan maganar mummuna ce. Allah ka tsare mu. Me dalilin da yasa ya faɗi wannan? Shine ya ce liqauli rasulillah, saboda cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce idza dhukira ashabi, idan an ambaci sahabbaina, fa amsiku, sai ku kame bakunanku. Idan an ambaci sahabbaina sai ku kame bakunanku. To wannan mun yi sharhi a kansa inda yake bayani akan matsala ta 28 a littafin nan. Mun yi magana akan a ƙorafi game da sahabban Annabi Muhammad. An samu dalilai kamar guda bakwai Kamar wannan magana da ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an ambaci sahabbai na ku kame bakunanku. Wannan kalma babu shakka ta samu hadisai, riwayoyi sun kai kamar guda bakwai, hadisi ba ɗaya ba. Da farko akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhukira ashabi fa amsiku, idan an ambaci sahabbai na to ku kame bakunanku. Wa idza dhukira alqadaru fa amsiku, idan an taɓa magana akan ƙaddara, idan aka taɓo magana akan ƙaddara, manzon Allah ya ce fa amsiku, ku kame bakunanku, saboda ƙaddara sirrin Allah ce, babu mutumin da ya isa ya gano haƙiƙaninta sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai annabi ya ce wa idza dhukira an-nujumu fa amsiku, kuma idan an ambaci ilimin taurari nan ma ku kame bakunanku, saboda shi ma ilimin gaibi, babu wani ɗan adam da zai iya gaya maka magana ta haƙiƙa game da tauraro sai Allah kawai. In ka lura, hatta masana ilimin sararin samaniya turawa sun tabbatar da al'amarin tauraro ya fi ƙarfin ɗan adam. Za a ce maka tauraron da ya fi kusa, wanda ma ya fi kusa, kafin a je gare shi tafiyar shekara miliyan kaza ne. To idan aka ce akwai irin wannan nisawa, zai iya ma bayanin hakika in banda Allah? Shi yasa manzon Allah ya ce idan aka taɓo magana akan taurari to musulmi ya kame bakinsa kawai, saboda al'amarin na Allah ne. Allah ka samu iya. Annabi ya haɗa abubuwa guda uku ɗin nan a hadisi guda. Idan an taɓo magana akan sahabbai, kai musulmi ka kame baki, kar ka yadda. Idan an taɓo magana akan ƙaddara, ka kame bakinka. Idan an taɓo magana akan ilimin taurari, ka kame bakinka. Allah Tabaraka wa ta'ala bai sanar da waɗannan ilmomi ba, ilimin ƙaddara da ilimin taurari Allah bai sanar da shi ba. To wannan riwayar Abdullah bin Mas'ud kenan, tana al-Mu'jam al-Kabir al-Imam Tabarani. Sannan kuma akwai riwayar da aka samu daga Sauban, shi ma lafazin yayi ɗaya da hadisin Abdullah bin Mas'ud. Kuma Ibn Hajar a littafin Fathul Bari ya inganta waɗannan hadisai, yana mujallar na farko 11 shafi na 477. Hadisin Abdullah bin Mas'ud ya inganta daga manzon Allah. In ka dubi Silsilatu Sahiha zaka ga hadisin shine na 34. To kaga wannan riwaya guda kenan wanda an samu daga sahabbai mutum biyu, annabi ya tabbatar da wannan. Saboda haka hujjar da mai littafin nan ya kawo gaskiya ce, ta samu hadisin Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Sauban. Na biyu shine hadisin Sauban, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza dhukira ashabi fa amsiku, wa idza dhukira an-nujumu fa amsiku, wa idza dhukira al-qadaru fa amsiku. Duk hadisin lafazin iri ɗaya ne da lafazin Abdullahi bin Mas'ud, illa dai akwai at-taqdim wa at-ta'khir. Hadisin Abdullahi bin Mas'ud idza dhukira al-qadaru shine farko, idza dhukira an-nujum ya zo ƙarshe. Amma hadisin Sauban da aka fara da sahabbai, sai annabi ya kawo maganar taurari, kafin nan a ƙarshe aka kawo maganar ƙaddara. Waɗannan hadisai biyu sun inganta. Na uku, an samu riwaya ta Jabir bin Abdullahi al-Ansari, shi ma hadisin sa marfu'an. Mutum na huɗu, Abdullahi bin Umar, shi ma ya tabbatar da wannan bayani daga bakin manzon Allah. Mutum na biyar shine Al-Miqdam bin Ma'di Karib. Mutum na shida shine Maimunu bin Mihran, ya rawaito hadisin Abdullahi bin Abbas. To shi Abdullahi bin Abbas ba wai ya jingina maganarsa ga annabi ba. Abdullahi bin Abbas nasiha ce ya gabatar, yana nasiha ga wani tabi'i da ake kiransa Maimun bin Mihran. Abdullahi bin Abbas ya ce masa ihfaz anni salasan, ka tsare abubuwa guda uku da zan gaya maka. Na ɗaya, iyaka wan nazara fi nujumi, ka kiyaye nazari game da al'amarin tauraro, fa innahu yad'u ila al-kihana, karshenta ya kai ka ga bokanci. Don haka ka mai da hankali, don abin da ya shafi ilimin tauraro ka bar shi kawai. Abdullahi bin Abbas ya ce na biyu, wa iyaka wal qadara, Ka kiyaye abin da ya shafi kaddara. Idan ana maganar kaddara, ka bar ma Allah saninsa. Kar ka shiga cikin al'amarin kaddara da nufin za ka yi bayani, babu wani bayanin da za ka iya. Fa inna ma yad'u ila zandaka. Idan mutum ya koma tattauna al'amarin kaddara, to ta zai musanta ma Allah. Allah ya kare mu. Mutum ta yayi inkarin samuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iyyaka wa shatama ahadin min ashabi Muhammadin. Shine a ƙarshe Abdullahi bin Abbas ya ce mar, ka kiyaye zagin wani daga cikin sahabban Annabi Muhammad. Ka kiyaye, ya ce masa, in ka yi, fayukibbaka Allahu fin nari ala wajhika, Allah zai kifa ka a wuta akan fuskarka, in ji Abdullahi bin Abbas. Kaga shi ma sahabi ne, amma da yake yana cikin matasa yara a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda haka Allah ya bashi tsawon rai, yake nasiha ga wannan tabi'i. Littafin yana Sharhu Itiqadi Ahli Sunna. Wannan hadisi yana littafin Sharhu Itiqadi Ahli Sunna na al-Imam Lalaka'i, shine hadisi na 1134. Sai na ƙarshe na bakwai shine Tawus. Al-Imam Tawus shi ba sahabi ba ne, don haka hadisin sa ya zama mursalan shi ma. Ta amma duka waɗannan hadisai da aka samu ta hanyoyi guda bakwai sun tabbatar Annabi ya hana a taɓa sahabinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a aibanta wani sahabinsa. In ka dubi Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 559, sharhin waɗannan hadisai da ka samu a littafin Sharhu Sunan Abi Dawud na Ibn Qayyim al-Jawziyya, Tahzibu Sunan, a juz'i na 12, shafi na 230. Akwai bayanin ma a littafin Alfawakihu Dawani, Sharhu Risala Alfawakihu Dawani. In ka dubi juz'i na farko, shafin 108, za ga malamin yana magana akan taɓa sahabban manzon Allah babban haɗari ne. Sannan akwai Kitabul Muwafaqat na al-Imam Shatibi, ya yi magana akai, yana juz'i na 4, shafin 321, da kuma littafin Al'adabu Shar'iyya na Ibn Muflih, almajirin Ibn Taymiyya, yana mujallar na farko, shafi na 45. Babu shakka abin da malamin na ya faɗa gaskiya ne. Idan ka ga mutum yana sukan wani daga cikin sahabban manzon Allah, to ka sani mutum ne mai bin son ransa. Yace kuma mutum ne mai mummunar magana. Allah ka tsare mu. Me dalili? Saboda wannan hadisi da muka karanta daga manzon Allah. Sai mu ci gaba. Ya sake bayyana hujja me yasa babu kyau ka zagi sahabi. Shine ya ce, faqad aliman nabiyyu, ai annabi ya riga ya sani, ma yakunu minhum min az-zalali ba'da mautihi. Annabi ya riga ya san zamewar da za a samu dangane da wasu sahabbai a bayan mutuwarsa. Annabi ya sani bayan ya rasu za a samu wasu sahabbai da za su yi kurakurai, za su aikata kuskure. Annabi ya riga ya sani. Kuma duk mutumin da ya karanci hadisan manzon Allah, babu shakka ya sani annabi Allah ya sanar da shi duk abin da zai auku. Allah ya sanar da Annabi Muhammad wannan. Kuma hadisai da yawa sun tabbatar annabi bai bar duniya ba sai da Allah ya nuna mar al'ummarsa yadda za ta rayu har tashin kiyama. Kuma wallahi har mu da muke zama a ƙasashen Afirka, annabi Allah ya nuna masa, ya san halin da muke ciki. Saboda haka yasa annabi ya tsara addinin yanda ya dace da kowane zamani har ƙarshen duniya. Don haka yasa har yanzu ba a ganin musulunci a matsayin ba ƙauyen addini. Har yanzu musulunci tashe yake, saboda Allah ya nuna ma annabi yanda rayuwar za ta kasance. Sai Allah ya tsara mar addinin ta yanda zai dace da kowane zamani har tashin kiyama. Don haka manzon Allah ya san, shine malamin da yake cewa hujja ta biyu da take nuna maka babu kyau ka zagi sahabi, ai Allah ya nuna ma annabi sahabbansa da za su yi kuskure a bayan ya mutu. Ya sani, ai ya sani. In ka ce bai sani ba, to nan ka yi kuskure, baka ma yadda manzon Allah ba ne.
Idan ko ka yadda ya sani, to sai ya ce falam yaqul fihim illa khaira. Duk da annabi ya san za a samu sahabbai da za su yi kuskure a bayan rasuwan shi, manzon Allah bai faɗi komai a kansu ba sai alkhairi. Manzon Allah bai faɗi komai a kansu ba sai dai alkhairi. Ya riga ya sani. Kaga inda a ce waɗannan sahabbai za su ci amanarsa, babu shakka manzon Allah da zai faɗa, da zai faɗa, don saƙo ne Allah ya bashi na addini wanda zai tabbata har tashin kiyama, saboda babu wani annabin da za a aiko a bayan shi, wanda Alƙur'ani ya tabbatar mana da haka. To idan ko annabi ya san akwai wanda zai zama cikas ga wannan addinin, kafin ya mutu sai ya faɗa. Amma duk da haka sai manzon Allah ya tabbatar da alkhairi gare su. Ashe kaga kenan taɓa su matsala ce. Allah ka tsare mu. Sai sake kawo hujja ta uku, ya ce wa qauluhu, to da kuma cewar annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce zaru ashabi, ku ƙyale sahabbaina, la taqulu fihim illa khaira, kar ku faɗi komai game da sahabbaina face alkhairi. To kaga ya kawo hujja ta uku. Hujja ta uku, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zaru ashabi, ku ƙyale sahabbaina, la taqulu fihim illa khaira, kar ku faɗi komai game da su face alkhairi. Wannan ya samu hadisai kashi biyu. Na farko hadisi ne mursal, hadisin al-Hasan al-Basri, hadisi ne mursal domin al-Hasan al-Basri tabi'i ne, Allah ya masa rahama. To ya kawo hadisi wanda a cikinsa annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma sha'anukum wa sha'anu ashabi, me ya gama ku da sahabbaina? Annabi yana faɗa, me ya gama ku da sahabbaina? Zaruli ashabi, ku ƙyale min sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina ke hannunsa, law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban, da wani daga cikin ku zai ɗauki zinari da ya kai girman dutsen Uhud ya bayar sadaka. Manzon Allah ya ce ma adraka misla amali ahadihim yawman wahidan. A ce kana da zinari, dukiya zinari ya kai girman dutsen Uhud, ka ɗauka ka bayar sadaka. Sai manzon Allah ya ce ladanka bai kai aikin sahabi na rana ɗaya ba. Aikin sahabi na rana ɗaya bai kai ba. To amma hadisin yana da rauni. To kaga wancan hadisin na farko da ya kawo hadisi ne ingantacce, ya samu riwayoyi sun kai kashi bakwai. Wannan hadisin da ya kawo na ƙarshe hadisin yana da rauni, yana da'iful jami'i sagir, hadisi na 580. Hanya guda kenan. Sannan hanya ta biyu akwai hadisi marfu wanda ya samu riwayar Abu Huraira. Shi kuma Abu Huraira ya ba da labari an taɓa samun saɓani a tsakanin Khalid bin Walid da kuma Abdurrahman bin Auf. Shi Abdurrahman bin Auf yana daga cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah. Khalid bin Walid daga baya musulunta, amma dukansu dai sahabbai ne. Ya kasance Abu Huraira yake ba da labari, kana baina Khalid bin Walid wa baina Abdurrahman bin Auf ba'd ma yakunu baina nas. Shi kansa Abu Huraira abin da ya faɗa kenan, ya ce an samu saɓani wanda ke iya aukuwa a tsakanin mutane. Kasan zaman tare dole a samu saɓani. Bayan da za a yi ɗan adam ya zauna da wani mutum ba su saba ba, dole ne a samu saɓani. Shi ne Abu Huraira, wanda shi ne adalci, da ya tashi bayani sai ya ce an samu saɓani irin wanda yake aukuwa a tsakanin mutane, ya auku a tsakanin Khalid da Abdurrahman bin Auf. Bai bayyana yadda abin ya kasance ba, kuma duk riwayar da ka samu ta yi bayani game da abin da ya kawo na saɓanin, wannan riwayar ba ta inganta ba. Za ka gani a Siyaru A'lamin Nubala a mujallar na farko shafi na 370. To shine manzon Allah sai ya nuna ɓacin ransa ga Khalid. Kaga kenan hatta sahabban daraja su ba ɗaya bace. Shi Abdurrahman bin Auf yana cikin al'asharatun mubashara bil janna, mutane 10 da annabi ya musu albishir sun samu gidan aljanna. Yana cikin daɗaɗɗun sahabban manzon Allah, as-sabiqun al-awwalun.
Khalid fa daga baya musulunta. Shine manzon Allah yake cewa zaruli ashabi, ku ƙyale min sahabbaina. Wata riwayar yana cewa usaihabi, fa inna ahadakum law anfaqa misla uhudin zahaban lam yudrik mudda ahadihim wala nasifahu. Da mutum zai ba da sadakan zinari wanda girmansa ya kai dutsen Uhud, ladansa ba zai kai ladar sahabi da ya bayar da sadakan mudu ɗaya na hatsi. Sai manzo Allah ya ce kai rabin mudun ma rabi, kai ka ba da sadakan zinari da girmansa ya kai dutsen Uhud, ba za ka samu rabin lada, rabi wato lada na rabin mudu na hatsi wanda sahabi ya bayar sadaka ba. Waɗannan hadisai biyun suna da rauni ta isnadin su. Hadisin da ya inganta daga Abu Huraira shine wanda yake Sahihu Muslim, musamman al-Imam Muslim ya masa babi, babu taharimi sabbi sahaba, sunan babin kenan, babi akan cewa haram ne a zagi sahabban manzon Allah, sunan babin kenan. Sai kawo hadisin Abu Huraira, yana Sahihul Bukhari, yana Sahihul Bukhari, babu qaulin nabi law kuntum muttakhidhan khalila, hadisi na 3673, Sahihu Muslim hadisi na 2541. So hadisin muttafaqun alai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Fa wallazi nafsi biyadihi, na rantse muku da wanda raina yake hannunsa, law anna ahadakum, da dai wani daga cikinku, anfaqa misla uhudin zahaban, mutum ya ba da sadakan zinari wanda ya kai girman dutsen Uhud, ma adraka mudda ahadihim wala nasifahu, ladarka ba za ta kai rabin mudun hatsi da sahabi ya bayar ba. Wannan babu shakka hadisi ne muttafaqun alai, yana tabbatar da darajar sahabban manzon Allah. Yana daga cikin hadisai waɗanda suke nuna falalar sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So amma hadisin da ya zo da lafazin da shi malamin nan ya kawo, zaru ashabi, wannan kalma zaru ashabi, duk inda ka samu wannan riwaya ba ta inganta ba. Abin da ya inganta, la tasubbu ashabi, kar ku zagi sahabbaina. Wannan ya tabbata daga bakin manzon Allah, kar ku yadda ku zagi sahabbaina. Allah ka saba mu ba ne. Da al-Imam an-Nawawi yake sharhi ga hadisin Abu Hurairah ɗin nan, sharhu Nawawi ala Sahih Muslim, juz'i na 16, shafi na 93. Al-Imam an-Nawawi ya ce ma'anar hadisin, law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma balaga sawabuhu fi zalika sawaba nafaqati ahadi ashabi muddan wala nisfa muddin. Wannan babu shakka shi yake nuna fifikon sahabban manzon Allah a kanmu. Yana cewa sababu tafdili nafaqatihim, me yasa aka ce ɗawainiyar da sahabbai suka yi ladanta ya fi namu, me yasa? Sai ya ce in ka duba annaha kanat fi waqti darura, lokacin da Sayyidina Abubakar ya batar da dukiyarsa gaba ɗaya, lokacin da su Sayyidina Usman suka dinga ɗiban dukiyansu sai da ya ƙare, a wannan lokaci musulunci yana buƙatar taimako. Don farkon musuluncin kenan, lokacin larura wa diƙil hali, ga hali ya ƙuntata, lokacin masu wadatar ma ba su da yawa, bi khilafi ghairihim. Wa li'anna infaqahum kana fi nusratihi wa himayatihi. Yanzu misali, idan ka ɗauki dukiya a yau, komi yawanta, kai hidimar addini da ita, ba za ka kai darajar Sayyidina Abubakar ba. Me dalili? Saboda shi Sayyidina Abubakar kai tsaye annabin ya taimaka, kai tsaye taimakonsa ga manzon Allah ne. To kaga idan aka ce wani ya batar da dukiyarsa saboda taimakon manzon Allah, saboda ba da kariya ga addinin musulunci, wa zalika ma'dumun ba'dahu. Al-imam an-Nawawi ya ce lokacin da annabi ya rasu an gama, saboda haka yanzu duk hidimar da zaka yi da dukiya ba za ka cimma irin wannan ba, saboda shi kansa manzon Allah babu shi. Duk hidimar da zaka yi, To su kuwa kai tsaye sun yi hidimar ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa jihaduhum wa sa'ir ta'atihim, haka jihadi da suka yi, ayyukan biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in ka dubi wannan hadisin sai ya dace da bayanin Allah a Suratul Hadid aya ta 10. Haka Allah ya faɗa: la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala. Kaji qarara Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a fili, wanda ya bayar da dukiyarsa qabla fathi Makka, kafin Makka ta zama birnin musulmai, wa qatala, kuma yayi yaƙi, ba zai zama daidai ba da wanda ya ba da dukiyarsa bayan Fathu Makka kuma yayi yaƙi. Sai Allah ya ce ula'ika a'zamu darajatan, darajar musulman farko ta fi girma, min alladhina anfaqu min ba'du, fiye da darajar waɗanda suka ba da dukiyarsu a bayan Fathu Makka, wa qatalu, kuma su ma sun yi yaƙi. Kaga duk sahabbai ne. Wannan sahabi ya yi hidima da dukiyarsa kafin Makka ta zama birnin musulmai kuma ya yi yaƙi. Wancan sahabi sai a bayan Fathu Makka ya ba da taimako ga addini kuma ya yaƙi. Wato kamar bambancin Abdurrahman bin Auf da Khalid bin Walid. Khalid sai bayan Fathu Makka kafin nan ya taimaka ma addinin Allah. Amma su Abdurrahman bin Auf tun kafin Fathu Makka. Sai Allah ya ce wanda ya yi irin wannan taimako a da ba ɗaya yake da wanda ya yi taimako a bayansa ba. Shine sai Allah ya haɗa gaba da ya ce wa kullan wa'adallahu husna, kowannen su dai Allah ya masa alkawari zai samu kyakkyawan lada. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala bai daidaita ladan ba, ladan ba ɗaya ba ne. Wallahu bima ta'maluna khabir. Hadha kulluhu ma'a ma kana fi anfusihim min ash-shafaqa wat tawaddud wal khushu' wat tawadu wal isa. Shine al-Imam Nawawi ya ce in ka dubi kuma ma bayan ma hidima da suka yi da dukiyar su din, ka dubi tausayin da suke ma juna, ka dubi soyayyar da suka nuna ma juna, ka duba rashin girman kai wanda yake tsakanin sahabban manzon Allah, ka duba yadda suke fifita juna ta wajen ayyuka na alkhairi. Sayyidina Abubakar bayi nawa ya cire dukiyarsa ya saya saboda musulmai ne ana musu azaba akan addinin Allah. Ya cire dukiyarsa ya sayi bayin ya yanta su, wanda cikinsu akwai Bilal, shine babban ladanin manzon Allah. To kaga irin tausayin da suke da shi da nuna soyayya na addini, yanda Allah ya ce a yi haka suke yi. To ka dubi yanda Allah ya ce wa kullan wa'adallahu husna, kowannensu Allah ya masa kyakkyawan alkawari. Idan Allah zai faɗi wannan akan sahabi, sai a samu wani ya zo yana kunduma masa ashar. San wannan kuma bin son zuciya ne. Allah ya ce kowannensu kullan wa'adallahu husna, kuma Allah ya ce bai canza alkawari ko a cikin Alkur'ani, ko daga baya ya canza? Babu inda Allah ya canza alkawarinsa. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah bai canza alkawari, Allah bai saba alkawari. Allah ya ce da musulmin da ya taimaka ma addinin Allah kafin Fathu Makka da wanda ya taimaka a bayan Fathu Makka, duka ya musu kyakkyawan alkawari. To shi yasa al-Imam Barbahari ya ce in ka ji wani yana zagin su, to ka tabbata mutum ne mai bin son ransa. Allah ka tsare mu. Sai mu ci gaba. Wala tuhaddis bi shay'in min zalalihim, kar ka yadda ka ba da labarin wani abu da ya shafi kurakuransu. Kar ka yadda ka dinga ba da labarin abin da ya shafi zamewarsu, wato abin da ya shafi saɓani da aka samu a tsakaninsu, wala harbihim, ko yaƙi da ya auku a tsakanin sahabbai. Kar ka yadda, yana baka shawara, labarin ma kar ka karanta. Kuma wannan gaskiya ne, malaman sunna suna hanawa. Me dalili? Saboda ba a ba ma shaidan kafa. In ka ba shi dama to ka halaka. Da ka ba shi dama, yau in ka koma karanta labari, kuma malaman sunna sun ce babu abin da ƙarya ta yi yawa a cikinsa kamar tarihi. Ƙarya tana da yawa a tarihi, haka nan a tafsirai. Saboda haka yasa dole sai ka yi hattara wajen bin fassaran Alƙur'ani, sai ka yi hattara wajen karanta tarihi. Don haka a tarihi ana samun wanda zai ƙara abin da bai tabbata ba. To ƙarshen ta kana yi sai a waye gari kuma ƙiyayyar wani sahabi ta fara shiga ranka. To kaga kenan da ma baka karanta ba da ya fi maka.
Tilka ummatun qad khalat. Waɗancan mutane sun riga sun tafi, in ji Allah. Laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, abin da suka yi yana gare su. Wala tus'aluna amma kanu ya'malun. Allah ba zai taɓa tambayan mu a yau laifin sahabbai ba, kamar yadda Allah ba zai tambayi sahabbai laifin mu ba. Kowa ya ji da kansa. To nan me za ka dinga karanta labarin da zai kawo maka aibu a zuciya? Shi yasa ya ce labarin ma kar ka yadda. Ya ce wala tasma'uhu ko wala ma gaba anka ilmuhu. Ma gaba yayi kuskuren wasali aka sa gabi. Wala ma gaba anka ilmuhu, haka ma abin da iliminsa ya ɓuya gare ka. Kaga yana nuna cewa labarin da baka da tabbas kar ka yadda ka ɗorar da shi, musamman akan sahabbai. Wato matsalar ita ce su sahabbai labarinsu ba kamar tatsuniya ba ne. Labarin tatsuniya za ka karanta don ka ji daɗi. Sahabbai kuwa in ka karanta labari a kansu wanda ba gaskiya ba, to sai ya maka illa, saboda matsayin da suke da shi a wajen Allah, saboda darajar da suke da ita a wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka yasa duk abin da za ka karanta ya zama akwai hujja a kansa. Shi yasa ya ce ma gaba anka ilmuhu, duk abin da iliminsa ya ɓuya gare ka karbu da shi. Wala tasma'ahu min ahadin, kar ma ka saurari wani yuhaddisu bihi, yana wanda yake ba da zance yana ba da labari akai, kar ka yadda. Sai ya ce idan ko ka ƙi, fa innahu la yaslamu laka qalbuka, zuciyarka ba za ta kuɓuta gare ka ba in sami'ta, in ka saurara. Saboda shi ɗan dama dama yake nema, yana neman wata kafa wanda zai ƙoƙari ya shiga ya jefa maka wasu wasi, ya jefa maka shakka. Da zaran an samu shakka game da sahabban manzon Allah, to shakka tana shiga har ga shi kansa da'awar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin su suka isar da wa'azi. Idan aka samu shakka game da su, kaga kenan musuluncin gaba ɗaya ana so a jefa maka shakka ne a kansa. Allah ya kare mu. Za mu je shafi na 354. 345 kai ko? Wa idza sami'ta ar-rajula, kuma idan ka ji wani mutum ya ta'anu alal athari, yana sukan hadisai, aw yaruddu al-athara, ko yana watsi da hadisai din, aw yuridu ghayra al-athari, ko yana neman wani ilimin da bai shafi hadisai ba, fattahimhu alal islam, ya ce to ka tuhumce shi akan baya addinin musulunci. Saboda musulunci gaba ɗaya an gina shi ne akan alkur'ani da hadisin manzon Allah, alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da zarar mutum yana so ya faɗa da musulunci, abin da zai fara suka kenan. In ka lura da kafirai, ƙoƙarin da suke shine su jefa shakka ga alkur'ani ko su jefa shakka game da sahabban Annabi Muhammad. Idan an jefa shakka game da sahabi, to shikenan an yi ƙoƙari a kawar maka da foundation ɗin da aka gina musulunci gaba ɗaya. Shi yasa ya ce in ka ga mutum yana sukan hadisai, al'athar shine hadisai gaba ɗaya. Idan aka ce al'athar ana nufin gurbi na tarihi. Gurbi na tarihi wanda muhimminsa shine abin da ya shafi hadisan manzon Allah da abin da ya shafi tabi'ai, sahabbai zuwa ga tabi'ai. Wala ta shukka, kar ma kai shakka annahu sahibu hawan, mutum ne mai bin son rai, mubtadi'un kuma mai bid'a. Duk wanda kaga yana sukan hadisi ko watsi da shi, to babu shakka, ya ce kar ma kai shakka wannan mutum mai bin son ransa ne. Domin babu hanyar da zaka san Annabi Muhammad sai ta hadisin manzon Allah. Da zaran an ɓata hadisi an raba ka da manzon Allah. Allah ka tsare mu. To sai ya ce wa'alam, kuma ka sani, anna jawra sultan, murdiyar shugaba, la yunqisu farida, baya rage wata farilla min fara'idillah, daga cikin farillan Allah waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta mana. Dan an samu shugaba yana murdiya, murdiya shi ake nufi da aljawru. Shugaba ya zamanto mai murdiya, azzalumi, Kasancewar shugaba azzalimi ne baya rage wata farillan da Allah ya dora maka. Daga cikin farillai allati iftaradaha ala lisani nabihi, daga cikin farillai waɗanda Allah ya farallanta akan harshen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa sai ya ce jawruhu ala nafsihi, murdiyarsa, wato laifin murdiyarsa yana kansa. Idan aka samu shugaba azzalimi ne, zalimcin shugaban bai shahe ka ba, zalimcinsa yana kanwa, yana kansa. Wa tatawwu'uka, biyayyarka kai kuma, wa barruka ma'ahu, da kirkin da ake son ka yi ma shugaban, tamun, abu ne wanda ke cikakke insha Allah ta'ala. Don haka idan shugaba azzalimi ne ba za ka bar biyayya gare shi ba. Ya ce ya'ani kamar aljama'a, idan shugaba ya kasance zai ba da sallar jam'i za ka halatta, wal juma'ata ma'ahum, za ka halarci sallar juma'a tare da wannan shugaba, wal jihada ma'ahum, za ka tafi jihadi tare da shi, wa kulla shay'in min at-ta'ati, duk wani abin da ya shafi biyayya ga shugaba babu abin da ya ragu. Fasharikhum fihi, kai tarayya da shugaba ta waɗannan sassa. Falaka niyyatuka, ya ce niyyarka tana gare ka. To wannan yana nuna mana cewar biyayya ga shugaba dole ne, wannan kuma ita ce aqidar Ahlus sunna, babu shakka. Dan shugaba azzalimi ne wanda baya rage wajibcin biyayyan nan wanda Allah ya wajabta shi a kanka. Za mu je shafin 346, nan ma da ya ci gaba da bayani akan shugabanci. Qala al-mu'allif rahimahullah, malamin ya ce, wa idza ra'aita ar-rajula yad'u ala sultani, idan kaga mutum yana mummunar addu'a akan shugaba, fa'alam, nan ma ka sani annahu sahibu hawan, mai bin son ransa ne. Allah ka tsare mu. Waɗannan abubuwa da yake faɗa duk gaskiya ne, aqidar Ahlus sunna kenan. Idan ka ga mutum yana mummunar addu'a akan shugaba, to ka sani wannan yana bin son ransa ne, ba addinin Allah ba. Wa idza ra'aita ar-rajula yad'u lis-sultan, idan ka ga mutum yana addu'a na alkhairi ga shugaba, shine ya ce bis-salahi, addu'a ta gyara masa mulki, fa'alam, ka sani annahu sahibu sunna, mai riko da sunna ne. To amma da yake ya faɗi maganan sai ya ce insha Allah. Idan mutum yana iya faɗa kuma alhali ba Ahlus sunna din ba ne, yasa ya ce insha Allah. To kaga a nan ashe mummunar addu'a ga shugaba ba daidai ba ne. Addu'a ta alkhairi ga shugaba fa ita ce ta dace da aqidar Ahlus sunna. To sai ya ba da misali, ya ce liqaulil Fudail bin Iyad, saboda maganar al-Fudail bin Iyad. Al-Fudail bin Iyad tsakaninsa da manzon Allah bai wuce shekara 160 ba, saboda haka yana kusa da manzon Allah. Wato rabuwansa da duniya a yau shekara 1257, shekara 1257, kaga ko ya daɗe da mutuwa. To waɗannan su ne malaman farko, Al-Fudail bin Iyad, Allah ya mishi rahma. Al-Fudail bin Iyad ya ce, law kanat li da'watun mustajaba, da dai a ce ina da damar in yi wata addu'a mai tabbacin za a amshe ta, ita ce da'watun mustajaba. Wato yana cewa da na sani Allah zai ban wata addu'a guda ɗaya da zan yi, ya tabbatar min addu'an nan zai karɓa. Al-Fudail bin Iyad ya ce, ma ja'altuha illa fi sultan, ita wannan addu'a ne ba zan sa ta baface ga shugabana, in ji Al-Fudail bin Iyad. Allah ka samu koyi da shi. Ya ce da Allah zai tabbatar min akwai addu'a guda da aka bani damar in yi ta, in na yi ta zan ga ijaba take. Al-Fudail bin Iyad ya ce shugaba zan ma. Kila lahu, sai aka tambaye shi, ya aba aliyin, ya kai baban Ali, fassir lana haza, ka fassara mana, ka yi mana bayani mu gane. Allah ya baka damar ka yi addu'a tabbas zai karɓa, sai ka yi ma shugaba wannan addu'a. Sai ya ce to ga bayani. Kala ya ce, idza ja'altuha fi nafsi, Idan Allah ya bani damar in yi addu'a guda mai tabbacin zan samu ijaba, sai na saka wannan addu'ar maraina, ya ce lam ta'aduni, ba za ta ƙetara ni ba, ni kaɗai ne ai amfani zai tsaya gare ni. Wa idza ja'altuha fi sultan, amma idan na sa wannan addu'ar ga shugaba fa, wannan addu'ar ita kaɗai salaha za ta gyara shugaban. Fa salaha bi salahihi al-ibadu, idan shugaba ya gyaru fa ƙasa ta gyaru, bayan Allah sun gyaru, wal biladu, ƙasa ta gyaru. So kaga addu'ar a yi ta ga shugaban sai albarkan yafi yawa akan a ce kayi makanka. To wannan fa su ne manyanmu, su ne waɗanda suka ɗauko amanar ilimi suka isar da shi gare mu. Ga abin da yake faɗa shine sai ya ce fa'umirna, don haka an mana umarni an nad'uwa lahum bis salahi, mu riƙa yi wa shugabanninmu addu'ar gyara, mu riƙa yi wa shugabanninmu addu'ar gyara. Walam nu'mar an nad'uwa alaihim, babu inda aka mana umarni mu yi addu'ar tsinuwa akan shugabanninmu. Manzon Allah bai taɓa yi ba. Manzon Allah ya ce ku dinga tsine ma shugabanni, a'a, annabi bai taɓa yi ba. Sai ya ce wa in jaru, ko da sun yi murɗiya, wa zalamu, kuma sun yi zalunci. Ko da shugaba ya yi murɗiya, ko da shugaba ya zalunci, ba a ce mu masa mummunan addu'a ba. Li'anna zulmahum, saboda zaluncin shugaban, wa jawrahum, zaluncin shugabanni da murɗiyarsu, ala anfusihim, yana kawunansu. Allah ba zai kama talakawa da wannan ba. Idan shugaba ya kasance azzalimi ne, babu yadda za a yi Allah ya kama talakansa da laifin zaluncin da ya. Sai ya ce wa salahahum li anfusihim wa lil muslimin. Amma gyaruwar su fa, idan shugaba ya gyaru, to gyaruwar ta amfani su kawunan su, sannan kuma gyaruwar tana amfanar musulmai gaba ɗaya. So inda za ka kwatanta kenan, ka kwatanta tsakanin mummunar addu'a ga shugaba da kyakkyawar addu'a, za ka gane kyakkyawar addu'a ta fi zama alkhairi a maimakon mummunar addu'a ga shugaba. Bayanai kashi biyar za mu yi game da sharhin wannan gaba insha Allah. Bayanan da al-Imam Barbahari ya gabatar a wannan darasi namu babu shakka duka gaskiya ne, kuma shine aqidar Ahlus sunnati wal jama'a. Allah ya tabbatar da mu akan ta har zuwa mutuwar mu. Abu na farko, yana tabbatar da mu, yana tabbatar mana cewa aqidar salaf ita ce mutum ya riƙa yin addu'a ga shugabansa. Ita wannan addu'a da ake so ka yi ma shugaba ba wai a gabansa ba ne. Ka riƙa yi ma shugaba addu'a a bayan idonsa, a cikin sallarka, tsakaninka da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ita ce aƙidar salafus salihi. Wannan labari da ya kawo, labarin Al-Fudail bin Iyad, yana littafin Hilyatul Awliya, littafin Abu Nu'aym, Hilyatul Awliya. Abu Nu'aym ya ruwaito wannan labarin, zaka gani a mujallar na 8 shafi na 91. Ainihin ma yadda hadisin ya zo shine Abdussamad bin Yazid al-Baghdadi shi ya ruwaito labarin, sunansa Abdussamad bin Yazid al-Baghdadi. Ya ce sami'tu al-Fudail bin Iyad yaqul, na ji al-Fudail bin Iyad yana cewa law anna li da'watun mustajabatun, da dai ina da wata damar addu'a wanda na tabbatar Allah zai karɓe ta, ma sayyartuha illa fil Imam, ba zan gudanar da wannan addu'a ba face ga shugaba. Yanda ainihin lafazin hadisin ya zo kenan labarin. Sai aka ce masa wa kaifa zalika ya aba Ali, ya kai baban Ali, me yasa ka faɗe haka? Inda Allah zai baka damar addu'a guda da zai karɓa maka, ba za ka yi makanka ba sai dai ka yi ma shugaba. Sai ya ce mata ma sayyartuha fi nafsi, idan na gudanar da ita wannan addu'ar maraina kawai, lam tujzini, ba ta ƙetara ni, amfaninta iya kaina zai tsaya. Wa mata sayyartuha fil Imam, idan kuwa na mayar da wannan addu'a ga shugabana, sai ya ce fa salahul imami salahul ibadi wal biladi, ai gyaruwar shugaba gyaruwan talakawa ne kuma gyaruwar ƙasa ce. To da haka lokacin da ya faɗi wannan, Abdullahi bin Mubarak a majalisin, in kana ji wanda ake ce ma Abdullahi bin Mubarak, Sai ya tashi, sai da ya sumbaci goshin malamin. Ya tashi ya sumbaci goshin malamin, yake cewa: "Ya mu'allim alkhairi, ya mai karantar da mutane alkhairi, ma yuhsinu hadha gairuka, babu wanda ya iya faɗin irin wannan magana in ba kai ba." Wato Allah ya bashi basira, maganarsa sai ta dace da sunnar Manzon Allah. To wannan labarin babu shakka gaskiya ne. Ibnu Abdul Barri shi ma ya kawo shi a littafin Jami'ul Ilmi wa Fadlihi. Jami'ul Ilmi wa Fadlihi, littafin Ibnu Abdul Barri, yana juz'i na farko, shafi na 641, amma babu isnadi. Idan kana so ka ga isnadin, sai ka koma Hilyatul Awliya. To sannan yana littafin Bakar Abu Zaid wanda ya rubuta a game da at-ta'sil, shafi na 76. To sannan a littafin Kitabu Sunna na al-Imam al-Khallal, Kitabu Sunna, littafin al-Imam al-Khallal, a shafi na 14, ya kawo labarin al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kaga da farko mun karanta wannan malami al-Fudail bin Iyad, sannan al-Imam Ahmad bin Hanbal, kaga dai sanannen malami ne fitacce, Allah ya musu rahama. Ya ce: "Inni la'ad'u lahu bitasdidi." Ya ce: "Kun gani, ina addu'a ga shugabana, wato da'iman ina masa addu'a, Allah ka daidaita shugabana, wa tawfiki, Allah ka datar da shi ya samu mashawartan ƙwarai, Allah ka tabbatar da shi akan shiriya, Allah ka sa ya zama dalilin tsiran bayi." Al-Imam Ahmad ya ce: "Ina ma shugaba addu'a fil laili wan nahari, dare da rana, wata ayidi, ina roƙon Allah ya ƙarfafa ma shugaba akan imani." Sai al'imamu Ahmad ya ce: "Kuma wannan addu'a da nake ma shugaba, kar ka ɗauka wai ina yi ne bisa raɗin kaina." Al'imamu Ahmad ya ce: "Wa ara lahu zalika wajiban alayya, ni ina ganin wannan addu'ar da nake ma shugaban dole ne a kaina, ba ya kamata ba ne." So kaga kenan abin da al-Imam Barbahari ya faɗa ya samu tabbacin malaman ƙwarai na farko. Misalin su shine Al-Fudail bin Iyad, ga kuma al-Imam Ahmad bin Hanbal. To har ma wanda yana cikin abin da Ibn Taymiyyah ya tabbatar game da al-Imam Ahmad bin Hanbal a Majmu'u Fatawa, yana mujallal na 28, shafi na 391, ya yi magana, yana bayani game da malaman farko waɗanda suke addu'a ga shugabanni. Sai ya kawo al'imam Ahmad bin Hanbal, ya kawo wannan bayani, yana tabbatar da gaskiyarsa. Kuma haka nan in ka dubi Kashaful Qina, Kashaful Qina, littafin fiqhu na mazhabar Hanbaliya da ake magana game da abin da ya shafi shugabanci, yana mujallar na 2, shafi na 32. Ka'ida ce musulmi ya kasance mai yin addu'a ga shugabansa, wanda shine abin da malamin da yake karantar da mu, ka zama mai addu'an alkhairi ga shugaba. Har ma ya gaya mana cewa in ka ga mutum yana mummunar addu'a ga shugaba, to ka tabbata mai bin sauransa ne. In ka ga mutum yana addu'ar tsira, addu'ar gyara ga shugaba, ya ce ka tabbata wannan yana riko da sunnar Manzon Allah. To amma magana da yake ba wai ka fito kana addu'ar a bayyana ba ne, wannan addu'a ce tsakanin mutum da Allah. Shi yasa al-Imam Ahmad yake cewa dare da rana ina wannan addu'a. Kaga dare da rana ashe ba a gaban shugaban ba ne, za ka yi wannan addu'a ne tsakaninka da Allah. Sannan wannan addu'ar da kake, ladanta yana da ɗimbin yawa, domin idan Allah ya karɓa, ƙasa ta gyaru, ladan da Allah zai baka shi Allah kaɗai san yawan shi. Ta dalilinka ƙasar ta gyaru saboda addu'a da kake. Akwai malamin da ake kiransa Abu Usman Sa'id ibn al-Abbas Ar-Razi Az-Zahidu, shekararsa 1194 rabuwansa da duniya. Babban malami ne, yana daga cikin fitattun malamin zamanin farko. Sa'id ibn al-Abbas, Abu Usman Sa'id ibn al-Abbas Ar-Razi, ya tabbata cewa mujabud da'awa, yadda malaman tarihi suka bayyana. Malamai suna cewa shi wannan malamin in dai ya buɗe baki ya roƙi Allah, to wallahi take ana ganin ijaba. Yana daga cikin mutane a tarihi waɗanda in suka yi addu'a tabbas take ana ganin amsa. Yasa ake kiransa mujabud da'awa. Wa kana majma'al ubadi wa zuhadi.
Duk inda mutum ya kai ga bautar Allah, yakan so Allah ya haɗa shi da Sa'id ibn al-Abbas ar-Razi, yakan so ya haɗu da shi saboda baiwar da Allah ya masa. Yana nasiha shi wannan malamin, ya ce fansah lis-sultan, ka zama mai nasiha ga shugaba, wa aksir lahu min ad-du'a'i, kuma ka yawaita addu'a ga shugabarka, ka yawaita addu'a ga shugabanka, bisalahi war rashadi, Allah ya gyara shi, Allah ya shirye shi, bil qawli wal amali wal hukmi, Allah ya shirye maganganun shugaba, Allah ya shirya aikin shugaba, Allah ya shirya hukuncin shugaba. Ya ce ka yawaita. Kaga yadda al-Imam Ahmad yake faɗa mana ya yawaita. To sai ya bayyana ya ce fa innahum idza saluhu saluhal ibadu bi salahihim. Saboda su shugabanni da kuke gani idan sun gyaru to bayan Allah suna gyaruwa. Wa iyyaka an tad'uwa alaihim bil la'na, kar ka yadda ka tsine ma shugaba. Fa yazdadu sharran, domin idan Allah ya karɓi tsinuwarka to sharrin shugaban karuwa zai yi. Idan sharrin shugaba ya karu me zai faru? Yazdadul bala'u alal muslimin, bala'in daɗa ƙaruwa zai yi akan musulmai. Saboda ka tsinuwar ba ta da amfani. Walakin sai ya ce abin da ya kamata, ud'u lahum bitauba, ka roƙa ma shugaba Allah ya nufe shi da tuba. Fa yatruku sharra, domin idan shugaba ya tuba zai bar sharri. Fa yartafi al bala'u anil mu'minin, da zaran shugabanni sun gyaru bala'i zai kau ga muminai. Ko babu shakka haka ne. Duk inda kaga ƙasa ta rikice da fitina, shugabanni suna da kaso a ciki. Da zaran shugabanni sun gyaru, wallahi ba a samun tashin hankali. Wa iyyaka an ta'tiyahum, sai ya ce to kuma ka kiyaye zuwa ga shugabanni din, kar ka yadda ka ringa zuwa gurin su. Aw tatasanna'a li itiyanihim, ko ka ringa abin da zai jawo su su zo gunka. Aw tuhibba an ya'tuka, ko ma ka so su zo gunka. Ba a so, kar ka riƙa wannan fatan. Kaga ashe addu'ar da ake musu ba dan a samu haɗuwa da su ba ne. Yana cewa kama iya ƙoƙarinka kaga cewa ka nisance su. Sai ya ce wa harab minhum mastata'ata, ka ruga a guje duk inda ka gansu ka gudu iya ƙoƙarinka. Ma damu muqimina ala sharri, amma fa in suna kan sharri. Amma idan na ƙwarai ne fa ba za ka guje su ba. Fa in tabu wa taraku sharra min alqawli wal amali wal hukmi, idan shugabanni sun tuba sun bar magana, sun bar sharri ta maganganun su, ta aikin su, ta hukuncin su, wa akhadhu dunya min wajhiha, ya zamanto suna ɗaukan duniya ta fuskar da ya dace ba ta fuskar halal da haram ba. Sai ce fa hunaka fahdhar al izza bihim, nan babu laifi don ka kusance su, amma ko a hakan kar ka yi fatan ka samu girma da su. Litakuna ba'idan minhum qariban bir rahma, abin da ake so ya zama ka nisance su kafi kusantar rahama. Yani bir rahmati lahum wan nasiha, kana gabatar da nasiharka idan ma ka kusance su ba dan ka samu wani abu na duniya ba, ko da ɗaukaka ce. Yace insha Allah. Wannan nasihar ta wannan malamin tana cikin Shu'abul Iman, littafin al-Imam al-Baihaqi, shine hadisi na 716, kuma yana cikin salaf. Allah madaukake masa rahama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول
Alhamdulillah, abu na farko muka gabatar, sai abu na biyu, dalilai da yasa ake hana zagin shugabanni. Don kowane littafi na salaf ka duba za ka ga babu shakka malamai suna tsawatarwa kan zagin shugabanni. Akwai hadisi inda aka samu na Abu Ubaida ibn al-Jarrah, yana cewa fa ashhadu la sami'tu Rasulullahi wa huwa yaqul, na shaida cewar na taba jin manzon Allah ya ce, Abu Ubaida ce, na shaida cewar na taba jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tasubbu sultan, kar ku yadda ku zagi shugaba, fa innahu fai'ullah, saboda shugaba inuwar Allah ne, fi ardihi, a ƙasar Allah. Shi shugaba inuwar Allah ne, shi shugaba inuwar Allah ne, saboda asali shugabanci aikin Allah ne. Wannan hadisin bai inganta ba, yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 2264. Yana ta bayanin al-Imam al-Munawi a littafin Faidul Qadir a juz'i na 6 shafin 449, yana cewa adh-dhillu ya'wi ilayhi man azahu harru shamsi. Abinda yasa aka samu wannan misali, saboda idan zafi ya maka yawa, idan rana tana kuna, ina za ka? Inuwa. Ina za ka je? Inuwa. Ashe shugaba shi yake kare talakawa daga zafi, shi yake ba da kariya ga talakawa daga zafi. Wa kaza sultan, ya ce summiya fai'an litaraju'ihi. Abinda yasa aka ce shugaba inuwa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala, wato saboda talakawa suna tafiya ga inuwar, suna tafiya ga inuwar shugaba saboda neman kariya daga wata fitina da ta same su. Ja'alahu Allahu ma'unatan li khalqihi, Allah ya saka shugaba ya zama mai ba da taimako ga halittunsa. Fa yusanu mansibuhu anis sabbi wal imtihan. Al-Imam al-Munawi ya ce saboda haka ya kamata musulmi ya tsare matsayin shugaba, kar a wulaƙanta shi ta wajen zagi. Liyakuna ihtiramuhu sababan limtidadi fai'illah. Idan aka ba ma shugaba taimako, daraja shi, to sai a ƙara samun inuwa ta ƙara faɗaɗa. Wa dawamu ma'unati khalqihi, wanda shi ke tabbatar da dawwamar taimakon Allah ga bayin Allah. To a nan al-Imam al-Munawi sai ya ce mana wa qad hazzara salafu an du'a'i alaihim. Idan aka ce as-salaf, malaman farko sun yi gargaɗi kar a yadda a ringa mummunar addu'a akan shugaba. Fa innahu yazdadu sharran, wannan tsinuwar tana sa shugaba ya zama ya daɗa ƙara sharri. Idan shugaba ya ƙara sharri, wa yazdadu bala'u alal muslimin, kaga bala'i ne zai daɗa ƙaruwa akan musulmai. Saboda haka wato tsine ma shugaba ba shi da wata fa'idar da yake dawo ma jama'a, baya kawo ma mutane alkhairi, face daɗa shiga fitina. Akwai hadisi na biyu mai kama da wannan hadisin Abu Umama al-Bahili. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin yana cewa la tasubbul a'immata, kar ku zagi shugabanni, wad'ullaha lahum, maimakon ku zage su ku ringa musu addu'a na alkhairi. Fa inna salahahum lakum salahun, saboda gyaruwarsu ita ce gyaruwa gare ku, kuma babu shakka haka ne. To amma duka hadisi biyu ɗin nan, da wancan hadisin na Abu Ubaidah bin Jarrah da wannan hadisin na Abu Umama al-Bahili, babu wanda ya inganta. Hadisin Abu Umama al-Bahili yana Da'iful Jami, hadisi na 6221. Hadisin da ya inganta shine hadisin Auf bin Malik, wanda yake nuna hadarin mummunar addu'a ga shugaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khiyaru a'immatikum alladhina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, mafi alkhairin shugabanni su ne waɗanda kuke son su suna son ku. Sai manzon Allah ya ce wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, suna muku addu'an alkhairi kuna musu addu'an alkhairi. Wannan hadisi ingantacce ne. To tunda an samu hadisi daga bakin manzon Allah, Shugabanni na ƙwarai su ne waɗanda kuke musu addu'an alkhairi, suna muku addu'an alkhairi. Kaga ashe abin da annabi ke karantar da mu, mu sabar makawunan mu addu'an alkhairi ga shugabanninmu, komi lalacewarsu. Sai manzon Allah ya ce wa shiraru a'immatikum, a shararun shugabanninku, alladhina tubghidunahum, su ne waɗanda ba ku son su, wa yubghidunakum, su ma ba sa son ku, wa tal'anunahum, kuna tsine musu, wa yal'anunakum, su ma suna tsine muku, suna tsine muku, kuna tsine musu. Kaga kenan rayuwar yan wuta, Allah ka tsare mu. To shine sai aka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, afala nunabizuhum bi sayfi? To idan aka samu irin waɗannan shugabanni da ba ma son su, ba su son mu, muna tsine musu, suna tsine mu, ko dai mu tawaye ne, mu zare takobi kawai mu faɗa da su? Sai manzon Allah ya ce la la la, kar ku yi faɗa da su. Ma aqamu fikum salata, in dai har suna tsaye da sallah an gama. Manzon Allah ya ce wa idza ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu, idan kun ga wani abin da ba kwa so ta sashin halayen shugabanninku, fakarahu amalahu, sai ku kyamaci aikin kawai. Zuciyarka ta kyamaci aikin, amma ba za ka daina biyayya ga shugaba ba. Manzon Allah ya ce wala tanzi'u yadan min ta'atin, kar ku yadda ku cire hannunku daga biyayya ga shugaba. Hadisin yana Sahihu Muslim, yayi babi akan siffar shugabannin ƙwarai, babu khiyaril a'immati wa shirarihim, babi da yake bayani game da shugabannin ƙwarai da kuma shugabannin banza. Shine hadisi na 1855. Wannan hadisin ingantacce ne. Wannan hadisin sai ya zama shine ma'auni, dalilin da yasa kaga duk wani malamin sunna yana tsawatarwa game da ƙin shugaba da mummunar addu'a a kansa, saboda ya saba ma umarnin manzon Allah. Sayyiduna Ali bin Abi Talib yana daga cikin abin da Ibn Taymiyyah ya ba da labarin sa, yana Majmu'u Fatawa mujallal na 27 shafin 314. Sayyiduna Ali bin Abi Talib ya ce la yuslihu nasa illa amirun barrun aw fajir. Ba yadda za a yi ɗan adam ya zauna babu shugaba, shugaban nan na ƙwarai ko na banza. Sayyiduna Ali yana cewa shi shugaba da kake gani, ko da na banza ne, akwai wata kariyar da Allah ya maka da shi wanda kai baka sani ba, in ji Sayyiduna Ali, kuma gaskiya ne. Haka Sayyiduna Ali ya faɗa, ya ce shugaba na kirki ko na banza akwai albarkan da yake tare da shi wanda kai baka sani ba. To suka nemi bayani, yana cewa na'am, hadha albarru fa kaifa bil fajiri. Mun sani in an ce shugaban kirki ne akwai fa'ida da muke samu, amma shugaban banza fa? Sayyidina Ali ya ce akwai abin da yake yi wanda kai baka iya sani. Wato shine malamai suke cewa shugaba yakan yi hange da ganin Allah. Idan kai da kake talaka kana zaune baka sani ba, akwai wani abin da shugaba ya hange shi wanda kai ba za ka taba ganewa ba, kuma akwai sharrin da zai tsare wanda har abada ba za ka taba sani ba. Don haka yasa malamai suke cewa idan shugaba ya yi umarni ka bi, saboda akwai ilimin da Allah ya bashi wanda kai baka iya sani. Duk yadda ka kai ga kwarewa ba za ka sani ba, saboda ba ka kai martaba ta shugabanci ba. Sayyidina Ali yake nuna cewa shugabanni da na ƙwarai da na banza akwai fa'idar su ga ɗan adam, wanda in babu na banzan rayuwar sai ta fi haka muni. Abinda Sayyidina Ali ya faɗa kenan. Shi yasa yake cewa barrun aw fajirun la yuslihu nasa illa amirun. Babu wanda ke sa rayuwa ta ɗanyi daɗi sai shugaba. Da zaran an ce maka babu shugaba, ana zaune kara zube, lokacin zaka gane ana cikin bala'i. Don haka yasa shugabanci komi lalacewarsa, in dai ga musulmai ne, to nan shugabancin ana fatan akwai alkhairi a tare da shi. To wannan ma ya zo a Shu'abul Iman hadisi na 7102, kuma babu shakka abin da zaka riƙa gani kenan a littafai na salaf, kamar misali al-Imam al-Asbahani mai littafin al-Hujjatu fi Bayan al-Mahajja, shekararsa 909 rabuwansa da duniya, yana cewa yustahabbu du'a li a'immatil muslimina bis salahi. Mustahabi ne musulmi ya riƙa yin addu'a Allah ya gyara shugabannin musulmai. Mustahabi ne. Yanzu ka ɗauki ma bayanin al-Imam Ahmad da muka karanta, shi al-Imam Ahmad ya ce baya ganin sa a matsayin mustahabi, yana ganin sa ne a matsayin wajibi.
Domin idan bai yi addu'an ba, ƙasar ba za ta zauna lafiya ba. To ashe addu'a ta zama wajibi a kansa. Sai abu na uku, wannan duka bayanin da muke addu'a ce wadda mutum zai yi ta tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala. To inda malamai suka samu saɓani kawai shine bayyana addu'an, bayyana addu'ar ƙwarai ga shugaba. To nan ne aka samu saɓani. Ta ina ne ake bayyana addu'ar ƙwarai ga shugaba? Musamman akan huɗuba, akan mimbari idan ana huɗuba a ranar Juma'a. To nan ne inda aka samu kace na ce a tsakanin malamai. Akwai malaman da suke ganin bai kamata ba, akwai wanda ke ganin babu laifi. Amma asali a yi ma shugaba addu'a wannan a ɓoye, a zuciya, kowane musulmi ya yi, wannan aƙidar salaf ce. Allah ya samu gane. Don haka za ka ga malaman fikihu daban-daban da irin bayanin da kowa ya yi. Misali, barin karanta wasu, kamar Ibnu Qudama a littafin Al-Mughni, mujalla na 3, shafin 181. Ibnu Qudama ya ce yustahabbu an yad'uwa lil muslimina wal mu'minati wa li nafsihi wal hadirin. Mustahabi ne idan liman yana huɗuba a ranar Juma'a yayi addu'a, kar ya gama wannan huɗuba sai yayi addu'a. Ita wannan addu'a ya roƙi alkhairi wa muminai maza da mata, ya roƙa ma kansa alkhairi, wal hadirina, da waɗanda suka halarci sallar Juma'a din. To sai Ibnu Qudama ya ce wa inda ali sultanil muslimina bis salahi fa hasan. Inda liman zai roƙa ma shugaban musulmai, shugaban musulmai ya roƙa masa Allah ya gyara mulkinsa, sai Ibnu Qudama ya ce fa hasanun, babu laifi. To kaga Ibnu Qudama yana ganin idan liman zai yi addu'a ga shugaba ma akan mimbari bai saba ma tafarkin salaf ba. Sai ya ba da misali, ya ce dalili, zamanin Sayyiduna Umar akwai wani malami da ake kiransa Babbatu bin Muhassin. Babbatu bin Muhassin. To Abu Musa al-Ash'ari gwamna ne a zamanin Sayyidina Umar. Shi Abu Musa al-Ash'ari kana idza khataba, idan ya tashi yana huduba, fahamidallaha wa asna alai, yayi godiya ga Allah, yayi yabo ga Allah, wa salla ala nabi, yayi salati ga Annabi Muhammad. Abu Musa yad'u li Umar, sai yayi Sayyidina Umar addu'a. Kuma Sayyidina Umar shine shugaban musulmai a zamanin. Abu Musa al-Ash'ari kuma sahabin manzon Allah ne. Idan yana huduba, da farko yayi godiya ga Allah, yayi yabo gare shi, yayi salati ga Annabi Muhammad, to sai yayi addu'a ga Sayyiduna Umar wa Abi Bakar, sannan Sayyiduna Abubakar. To an kara alaihi Dabbatu albidayata bi Umara qabla du'a ila Abi Bakar. Saboda haka shi wannan tabi'i ana kiransa Dabbatu bin Muhassin, sai ya ce ma Abu Musa, baka kyauta ba, yaya za ka fara yin addu'a ga Sayyiduna Umar kafin Sayyiduna Abubakar? Kaga shi matsalar ba wai an yi addu'a gare su ba ne, ai Sayyiduna Abubakar da Umar duk shugabanni ne, amma damuwarsa me yasa ya fara yin addu'a ga Sayyiduna Umar kafin Sayyiduna Abubakar? Ya ce ni ba zan barka ba sai na kai ƙara. Saboda haka wannan tabi'i rafa'a zalika ila Umar, musamman ya tashi ya zo Madina ya samu Sayyiduna Umar ya ce na kawo ƙara, kuma Abu Musa ya taho shi ma. To Sayyidina Umar ya ce yi bayaninka. Sai ce ga abin da Abu Musa al-Ash'ari yake yi, idan ya tashi yin huɗuba ya yi godiya ga Allah, ya yabo gare shi, ya salati ga Annabi, sai ya maka addu'a, sannan sai na Abubakar. Ni kuma na ce bai kamata ya fara yi maka addu'a kafin sai na Abubakar ba, domin sai na Abubakar yana gaba da kai. Sai na Umar ya ce anta awsaqu minhu wa arshadu, ka fi shi ƙarfin hujja kuma ka fi shi riko da shiriyar Allah, inji Sayyidina Umar. Kaga kenan Abu Musa al-Ash'ari yana gabatar da Sayyidina Umar akan Sayyidina Abubakar. Wani tabi'i ya ce ba a yi daidai ba, Sayyidina Abubakar shine number one. Sayyidina Umar ya ce wannan shine gaskiya. To kaga kenan ashe inda a ce addu'a ga shugaba laifi ne, matakin farko shine a lokacin da Babba ya kawo ƙara ga Sayyidina Umar zai ce to waye ce masa ma yayi addu'a ga shugabanni akan mimbari? Kaga da farko ma Sayyidina Umar zai condemning, zai ce ai addu'ar ma gaba ɗayan ta babu, ka daina. Amma Sayyidina Umar bai hana addu'an ba, sai yayi gyara.
Kar ka fara yi min addu'a kafin sayyidina Abubakar, ka fara yi ma sayyidina Abubakar addu'a kafin ni. Ashe kenan don liman ya yi addu'a akan mimbari ga shugaba bai saba ma tafarkin salafus salih ba. Wannan shine bayanin Ibnu Qudama. To amma Ibnu Qudama din sai ya ce, amma Ata'u bin Abi Rabah, shi ma tabi'i ne. Shi Ata'u bin Abi Rabah yana cewa huwa muhaddis, yana cewa muhdas. Ai wannan addu'ar da limamai suke akan mimbari biɗa ce. Dan me za a roƙa ma shugaba wani abu akan mimbari? Ai idan an zo huɗubar juma'a ibada ce, zikirin Allah, dan me za a kira sunan shugabanni ana musu addu'a? To sai Ibnu Qudama ya ce, wa qad zakarna fi'l sahabati lahu. Shi tabi'i ne yake bayanin cewa wai a roƙa ma shugaba alkhairi akan mimbari laifi ne. To mu kuma ga hujjar mu da aikin sahabban manzon Allah. Sai ce wa huwa muqaddamun ala qawli aqa'in, ana gabatar da aikin sahabi akan aikin tabi'i. Sai ce in ka aje duka ma, li'anna sultanal muslimin, ai idan aka ce shugaban musulmai idan salaha, idan ya gyaru, kana fihi salahu lahum, gyaruwa ce ga al'umma. Kaga ko dan wannan tunani ka san addu'a ga shugaba abu ne mai kyau. Fa fi du'a lahu du'a'in lahum, fa fi du'a lahu du'a'un lahum. Idan aka yi ma shugaba addu'a kamar an yi ma al'umma gaba ɗayanta ne addu'a. Wa zalika mustahabbun ghairu makruhi, wannan mustahabi ne. Kana du'a'an mashru'an, saboda haka addu'a ce da aka shar'anta, ka du'a lil mu'minina wal mu'minati wa lil imam al adil. Ayi addu'a ga mu'minai maza da mata da shugaba na ƙwarai. Wa in kana li ghairihi lam yalzamul insatu. Shine sai Ibnu Qudama ya ce, amma idan liman yana addu'a ga wani shugaba akan mimbari, wannan shugaban kuma ba na ƙwarai ba ne, ba mai adalci ba ne, sai ce to a wannan lokaci shiru da aka ce ayi idan liman yana huɗu ba, shirun ya kau, li'annahu la hurmata lahu, kana iya surutun kama saboda an gama huɗu ba. To wannan ya zo a Mukhtasar Minhaj Sunnati Nabawiyya, wanda Ibnu Taymiyya shi ma ya faɗaɗa bayani akai, yana mujallar na farko shafin 213. Mutum na biyu shine Al-Hafizul Iraqi. Al-Hafizul Iraqi yana cikin sanannun masana hadisi, Allah ya mishi rahama. Shine mai littafin Tarhu Tathrib, shekararsa 638 rabuwansa da duniya. Al-Hafizul Iraqi littafinsa mujallar na uku shafin 187 ya ce, inna ma yudu ali sultani bi salahi wa tawfiqi wa izil islam bihi. Lallai ana yin addu'a ga shugaba, babu laifi a yi masa addu'a, Allah ya gyara masa mulkin sa, wa tawfiq, Allah ya tabbatar da shi akan daidai, wa izil islam bihi, Allah ya ɗaukaka musulunci da shi. Wa kad kana yud'a lil a'immati, sai ya ce ai idan ka koma, tunda annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, manzon Allah ya ce ku riƙe sunnata, ku riƙe sunnar halifofi shiryayyu. Ya ce to da za ka koma al'a'imma fi zamani Umar, limamai a zamanin Sayyidina Umar suna addu'a ga Sayyidina Umar, Allah ya kara musu yarda. To kaga wannan ya nuna inda laifi ne, babu shakka Sayyidina Umar ba zai tabbatar da abin da ya zama biɗa ba. To wannan ma haka ya zo a littafin Hashiyatu Ibn Abidin, yana mujallal na 3 shafi na 20. Thumma yaɗu li sultani zaman bil adli wal ihsan mutajanniban fi madhihi amma qalu fa inna sultana hadha az-zaman ahwaju ila ad-du'a lahu. Yace idan za a yi addu'a ga shugaba, ta yi shugaba na wannan zamani ya fi buƙata. Waɗancan koda baka roƙa musu Allah ba, suna tare da shiriyar Allah. Waye ma ya fi cancantar addu'a kamar shugaba na zamani a yanzu? Shi ya fi dacewar a roƙa masa shiriyar Allah wan nasara, da samun nasara akan manufofi na alkhairi. Sai malamin ya ce, wa zahiru anna man al-mutaqaddimin. Babu shakka idan kana karanta littafai zaka ga daga cikin magabata akwai waɗanda ba su son a yi addu'a ɗin akan mimbari, kamar yadda muka faɗa an samu saɓani a tsakanin malamai, akwai waɗanda ba sa so. Sai ya ce to ko waɗanda ba su so a yi addu'a ga shugaba akan mimbari ɗin, ma kana fi zamanihim min al-mujazafa fi wasfihi, ai abin da ya faru ne a zamaninsu, wanda a wancan zamani mutane wato suna katobara ta wajen addu'a ga shugaba ɗin.
Da ka samu mutum yana faɗin abin da bai dace ba. Za ka ga mutane suna addu'a ga shugaba, addu'ar kuma wanda akwai kirari, akwai kirari, akwai yabo. To ko yanzu ne aka samu limami akan mimbari yana yabon shugaba, yana kirara shi, to wannan tafarki nashi ba irin na salaf ba ne. Allah ka tsare mu. Yace wannan shine abin da ya sa malamai suke kyamatar a kira shugaba a mimbari a masa addu'a. Wannan yana Albaharur Ra'iq, mujallal na 2, shafi na 148. Minhum man ikhtara taba'uda hatta la yasma'u madhal zalamata fil khutba. Yace daga cikin malaman farko akwai wanda shi ya fi zaɓar kar ma a kawo batun addu'a ga shugaba a mimbari, kar ma a kawo batun addu'a ga shugaba, saboda kar a kai ga yabon wanda bai dace a yabe shi ba. ولهذا اختار بعضهم أن الخطيب ما دام في الحمد والمواعظ فعليهم الاستماع. Shi yasa aka samu malamai da suke cewa idan ka ji liman yana yabon Allah, yana salati ga annabi, yana wa'azi, ka saurare shi. Fa idza akhadha fi madhi zalama, amma da ka ji liman ya fara yabon miyagun shugabanni wa sana alaihi, fala ba'sa bil kalami hina izin, kana iya hiranka, saboda a lokacin hurumin shuru da aka ce a yi shuru a saurari liman, hurumin ya kau, tunda liman ya koma yabo da kirari ga azaluman shugabanni. Wannan ya zo a cikin bayani na al-imam Ramalli min Shafi'iyya fi Nihayatul Muhtaj, ya ce bal yusannu wala ba'as, yana iya zama sunna, ba laifi ba ne don mutum yayi addu'a ga shugaba, biddu'a lis sultan bi ainihi, ana ma iya ayyana shugaban. Wato shi malamin yana cewa al-imam Ramalli yana cikin malamai mazhabar al-imam Shafi'i, Nihayatul Muhtaj littafi ne muhimmi na fiqhu, in ka dubi juz'i na 2 shafin 316, ya ce babu laifi don an ayyana sunan shugaban ma akan mimbari, a ayyana shi a yi masa addu'a. Yace in lam yakun fi wasfihi mujazafa, abin da ba a so shine a koma kirara shi, a koma kirari gare shi da yabo akan wani abinsa wanda kuma aiki ne na Allah. Amma dan an yi addu'a gare shi, misali Allah ya taimaki wani, wannan ba laifi ba ne. Ya ce Ibn Abdulsalim yana cewa wala ya juzu wasfuhu bil awsafil kaziba, haramun ne ga liman ya bayyana wasu siffofi na ƙarya ya danganta su ga shugaba. Kaga a nan kamar yana kirari kenan ga wannan shugaban. Wa yusannu du'a li a'immatil muslimina wa wulati umurihim bis salahi wal i'ana ala al haqqi wal qiyam bil adl wa nahwi zalika. Amma don an yi addu'a na ƙwarai ga shugabanni, wannan bai saba ma tafarkin salaf ba. Wannan zaka gani a bayanin al-Imam an-Nawawi, Kitabul Majmu', mujallal na 4, shafi na 350, haka a Fatawal Lajna, mujallal na 8, shafi na 233. Al-afdalu idza da al-khatib an ya umma bi da'watihi hukam al-muslimin wa ra'iyatihim. Malamai suka ce abin da yafi dacewa idan liman zai yi addu'a akan mimbari, kar ya ayyana shugaba ɗaya, kamar misali duka shugabannin musulmai da duka talakawan musulmai, ya zama yana haɗa shugabannin gaba ɗaya maimakon guda, saboda in ya ware guda ta nan ne shaidan yake iya zuwa ya sa shi ya kai ga kirara shi. Sai ce amma duk da haka, idza khassa imama biladihi bid-du'a'i bil hidaya wat tawfiqi fadhalika hasan. Malamai suka ce ko da zai kira shugaba na ƙasarsa ya roƙa mar Allah ya shiryar da shi, ya tabbatar da shi akan tafarki na ƙwarai, ya ce wannan ba laifi ba ne, saboda asali ana la'akari da abin da ya faru a zamanin sahabban Annabi Muhammad, sannan kuma ana la'akari da maslaha. Ya ce lima fi dalika min al-maslahati al-amma lil muslimin idza ajaba Allahu du'a, inda Allah zai karɓi addu'an, kaga ƙasa za ta amfana da kai. Saboda haka wannan addu'ar dan ma an kira shugaban ba laifi ba ne. Sai ce amma dalili musabbabi da ya sa ma malaman farko wato ya zama suka mai da addu'a ga Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali bin Abi Talib, wato daga lokacin da aka samu masu aƙidar Shi'a suna aibanta su, to daga wannan lokaci sai limamai suka ga bai kamata a ƙyale ana aibanta manyan sahabban manzon Allah ba. Saboda haka sai aka mai da shi ya zama kamar al'ada ce ta huɗu ba.
Idan mutum zai huɗu ba sai ya roƙa ma, sai ya roƙi yardan Allah ga Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Wannan zaka gani ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Minhaj Sunnati Nabawiyya a mujalladi na farko, shafin 216. To abin da ba a so wato shine mutum ya kai ga yabo. Idan mutum zai kai ga yabo da kirari ga shugaba, babu shakka laifi ne. A nan ma akwai malaman da suke ganin idan ya zama dole ba laifi ba ne, domin akan samu wasu gurare waɗanda shugabannin su suke tilasta a yi yabo gare su. Kamar a nan Afirka bai faruwa, amma ƙasashen Larabawa yana faruwa. Idan aka ce yau ga shugaba, to wannan huɗubar da liman zai yi, wani ma sai an tsara mishi, wani ma sai an tsara mishi, domin suna da tsari ba irin namu ba. To idan aka kai ga tilasta liman sai ya yi kirari ga shugaba, wannan ya zo a cikin fatawar lajina, mujallar 8, shafi na 234. Idan ya zama dole, iza da'atil hajatu ila dhikri ma fihi min mahasinil islam dar'an lil fitnati li fitnati al khuruj alai. Misali, idan kana Saudiya a yanzu, idan liman ya ƙi yabo ga shugaban ƙasansu, baya kirara shi, ba mamaki ba zai yi wata guda yana limanci ba, za a cire shi. Saboda ana la'akari da cewar limamai suna da mutane, limamai suna iya ziga jama'a su yi bore ga hukuma, limamai suna iya sa mutane su so masu mulki. To saboda haka yasa aka sa idanu akan limamai. Don haka zaka ga hudubar ma wato ana sa ido a kanta. To shine malamai suke cewa irin wannan yanayi, tunda ya zama dole gare ka don kare mutuncinka, don ma kayi yabo ga shugaban akan halaye da suka tabbata ba ƙarya ba, wannan ba laifi ba ne. Wannan yana fatawar lajina, mujallar na 8, shafin 234. Babban abin lura shine abin da ake cewa almujazafa, mutum ya kasance yana yabo da kirari ga wani ta addu'ansa, wannan ya saba ma tafarkin salafus salih. Yana cikin bayanin da al-Imam Zubaidi yake mai sharhin Ihya Ulumuddin na al-Imam Al-Ghazali, yana mujallar na 3, shafi na 231, mimma yukrahu lil khatib al-mujazafa innahu makruhun. Ba daidai ba ne a samu malami yana yin addu'a ta kirari da yabo ga wani. Wannan babu shakka malamai suna tsawatarwa akai, ba daidai ba ne. Wanda dalilin hakan yasa aka samu malaman da suke hana ma addu'ar gaba ɗayanta, domin daga cikin malaman farko akwai waɗanda sun kyamaci addu'an gaba ɗayanta. Daga cikinsu akwai al-Imamu Shafi'i. Al-Imamu Shafi'i babban malami. Kaga shi al-Imamu Ahmad bin Hanbal ga abin da yake faɗa, wanda babu shakka gaskiya ne, aqida ce, aqida ce ta musulmai gaba ɗaya, ka zama mai addu'a ga shugabanka amma a ɓoye. Al-Imamu Shafi'i ya ce, wanda yana Kitabul Ummi, babban littafinsa, a mujallar na farko, shafi na 180. قال الشافعي، الإمام الشافعي أخبرنا عبد المجيد عن عبد الملك بن عبد العزيز ابن جريج. ابن جريج yayi zamani da tabi'ai, yake tambayar Ata'u bin Abi Rabah, yana tambayan Ata'u bin Abi Rabah kamar yadda muka karanta a baya. Shi Ata'u bin Abi Rabah tabi'i ne, shi baya son a yi addu'a a cikin huɗuba. Sai ya ce masa: mallazi aran nasa yad'una bihi fil khutuba yawma izin, abalagaka anin nabiyyi aw amman ba'da nabiyyi? Yana tambayan Ata'u. Shi Abdul Aziz ibn Jurayj ya ce, addu'ar da limamai suke ma shugabanni ɗinnan, shin wannan abu ya tabbata daga annabi koko daga wani wanda ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam? Kala, sai Ata'u ya ce, la, innama uhdisa, ai biɗa ce kawai. Innama kanatil khutuba tazkira, ita huɗuba abin da ya tabbata shine tunatar da mutane ne abin da ya shafi addinin Allah. To shine al-Imam Shafi'i da ya kawo wannan sai ya ce, fa inda ali ahadin bi ainihi, idan liman ya kira wani ya masa addu'a, au ala ahadin, ko yayi tsinuwa ga wani, al-Imam Shafi'i ya ce karitu, ni bana so. Wato shi al-Imam Shafi'i yana ganin ba daidai ba ne ma kai kira wani shugaba a mimbari ka roƙa masa rahamar Allah, kai masa addu'a. Ya ce walam takuna alaihi i'ada, amma domin an yi hakan baya nuna cewa sallar ta lalace.
Wannan sallar babu laifi game da ita. Wannan shine matsayin al-Imam Shafi, yana ɗaukan fatawar Ata'u bin Abi Rabah. Kuma Ibn Qudama ya kawo bayani akan fatawar Ata'u, yana cewa ai abin da ya faru ga Abu Musa al-Ash'ari, wanda shi sahabi ne, ya kawar da fahimtar tabi'i. To in ka dubi malamai fitattu waɗanda suke ƙarƙashin mazhabar al-Imam Shafi'i, haka zaka ga wannan fahimta, kamar al-Imam Nawawi a littafin al-Majmu' a mujallar shafin 346, kamar al-Imam al-Baihaqi shi ma yana mazhabar ta al-Imam Shafi'i, yana kitabu Sunan al-Kubra. Al-Imam al-Baihaqi shekararsa 986 rabuwansa da duniya, Allah ya musu rahama. Yayi babi musamman, babu ma yukrahu min ad-du'a li ahadin bi ainihi aw ala ahadin bi ainihi fil khutbah. Yace yayi babi akan babu kyau kai ma wani addu'a akan mimbari, saboda yana masaba ta Imam Shafi'i. Shine sai ya ce nubi'tu anna Umar ibn Abdul Aziz radiyallahu anhu kataba. Zamanin Umar bin Abdul Aziz ya yi shugabanci, yana daga cikin shugabanni adilai da aka yi, Allah ya masa rahama. Umar bin Abdul Aziz a lokacin da ya shugabanci sai ya rubuta doka ya aika sassan duniya, la yusamma ahadun fi du'a'i. Ya zama doka ne a zamaninsa, kar a kira sunan kowa akan mimbari in za a yi addu'a. Kaga kenan in ma za a yi addu'a ce Allah ka shiri shugabanninmu, Allah ka kyautata al'amuransu, kaga baka kira sunan wani ba. Amma idan za a kira sunan wani, Umar bin Abdulaziz ya ce a'a, ya yi doka daga wannan lokaci. To kuma wanda shi ke nuna maka cewar fahimta kashi biyu ne. Wasu malamai suna ganin babu laifi don liman ya yi addu'a ga shugaba akan mimbari. Sannan akwai waɗanda suke ganin laifi ne mutum ya ayyana sunan shugaba, matuƙar za a samu almujazafa fi ausafi salatin, ta wajen siffan shugaban ya zama akwai siffa na kirari. Idan za a kai ga kira da shugaba a faɗi abin da baya tare da wannan siffa, ko ya kasance ana yi ne ta fuskar roƙo, ana yi ne don shugaban ya san kai ma liman kana son shi, ya za a yi ka aika masa wani ɗan tallafi, to wannan ya zama haramun. Wannan ya zama haramun. Don haka yasa littafin al-Imam Shatibi al-I'tisam a mujallar na farko shafi na 29, al-Imam Shatibi yayi magana game da kiran sunayen shugabanni akan mimbari idan za a musu addu'a. Yayi magana sosai saboda yana magana akan abin da ya shafi bid'a. Don haka ya kawo ga wannan, don limamai suka yi amfani da wannan dama saboda isar da saƙonsu ga shugaba. Ai limamin masallacin nan kowace juma'a sai a maka addu'a. To kaga manufa ta fito a fili. To idan za a samu kirari da sauransu, wannan haramun ne. To wasu na ganin barin sama gaba ɗaya shi ya fi dacewa. To don haka yasa al-Imam Shatibi ya kawo shi a Kitabul Itisam dan yayi bayanin sa, shin yana matsayin bid'a ne ko kuwa ya dace da sunnar Manzon Allah. Amma in mun fahimci abin da shi malamin da ya karantar da mu, ita addu'a ga shugaba ba wai a bayyana ake yin ta ba. Ka yi addu'a ga shugaba a ɓoye tsakaninka da Allah, wannan sunna ce, ya kamata a ce mun yi riko saboda salaf sun kwaɗaitar da mu a kai. Mun ba da misali da wasu malamai waɗanda suka karantar da mu. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.